Muke kawo muku na yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Budurwar da ta yi ƙarar likitar da ta bari aka haife ta, ta yi nasara a kotu, za a biya ta diyyar miliyoyi. Abi Toombes, wata mata 'yar ƙasar Burtaniya da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu don dalilin da ya sa ta bari aka haife ta. Abi ta yi iƙirarin cewa likitan ba ta ba wa mahaifiyarta shawarar shan wasu magunguna ba kafin a ɗauki cikinta. Sakamakon rashin shan magunguna, an haifi Abi da wata cuta mai wadda har tsawon rayuwarta za ta riƙa shan magunguna. A ƙasar Burtaniya ne matar da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu saboda ta bari an haife ta za ta samu miliyoyi a matsayin diyya, Times Now ta rawaito. Abi Toombes ɗin ta yi ƙarar likitar mahaifiyarta ne kan kuskuren yayin ɗaukar ciki don an haife ta da wani cuta da ake kira spina bifida a 2001. Cutar da ba a cika samunsa ba yana shafar ƙashin baya ne kuma wasu lokutan yana nakasar da mutum har abada. Hakan ya sa Abi a duk rayuwarta sai an jona mata robobi na magani. Matashiyar mai shekara 20 tana fafatawa a wasar tsallen doki da mutane masu nakasa har ma masu lafiya. Ta yi iƙirarin cewa likitan, Dr. Phillips, ba ta faɗa wa mahaifiyarta ta riƙa shan sinadarai masu gina jiki ba kafin ta ɗauki cikinta. Kotu ta goyi bayan Abin. Mai Shari'a Rosalind Coy QC ta goyi bayan Abi a yayin yanke hukunci a wata babban kotun London a ranar Laraba. Alƙalin ta ce idan da an bai wa mahaifiyar Abi shawarwarin da suka dace, da ta jinkirta wajen ɗaukar cikin. Lauyoyin Abi ɗin sun ce a halin yanzu ba a gama lissafa adadin kuɗin diyyar da za ta biya ta ba, amma sun ce kuɗi mai yawa, domin kuwa tana buƙatar kuɗaɗe da za ta kula da lafiyarta. Abi ta gana da 'yan gidan sarautar Ingila, Yarima Harry da Meghan Markle a shekarar 2018 a lokacin da ta lashe wata kyauta ta yara a taron da War Child ta shirya. Mahaifiyar mai suna Caroline, mai shekaru 50 yanzu, ta ce lokacin da ta tuntuɓi likitar a shekara ta 2001 kuma suka yi magana kan folic acid, ba ta faɗa mata shan maganin zai hana jaririyarta kamuwa da cutar spina bifida ba. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin kasancewa da mu. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sanin mu jarumin sake kasancewa cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Budurwar da ta yi ƙarar likitar da ta bari aka haife ta, ta yi nasara a kotu, za a biya ta diyyar miliyoyi. Abi Toombes, wata mata 'yar ƙasar Burtaniya da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu don dalilin da ya sa ta bari aka haife ta. Abi ta yi iƙirarin cewa likitan ba ta ba wa mahaifiyarta shawarar shan wasu magunguna ba kafin a ɗauki cikinta. Sakamakon rashin shan magunguna, an haifi Abi da wata cuta mai wadda har tsawon rayuwarta za ta riƙa shan magunguna. A ƙasar Burtaniya ne matar da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu saboda ta bari an haife ta za ta samu miliyoyi a matsayin diyya, Times Now ta rawaito. Abi Toombes ɗin ta yi ƙarar likitar mahaifiyarta ne kan kuskuren yayin ɗaukar ciki don an haife ta da wani cuta da ake kira spina bifida a 2001. Cutar da ba a cika samunsa ba yana shafar ƙashin baya ne kuma wasu lokutan yana nakasar da mutum har abada. Hakan ya sa Abi a duk rayuwarta sai an jona mata robobi na magani. Matashiyar mai shekara 20 tana fafatawa a wasar tsallen doki da mutane masu nakasa har ma masu lafiya. Ta yi iƙirarin cewa likitan, Dr. Phillips, ba ta faɗa wa mahaifiyarta ta riƙa shan sinadarai masu gina jiki ba kafin ta ɗauki cikinta. Kotu ta goyi bayan Abin. Mai Shari'a Rosalind Coy QC ta goyi bayan Abi a yayin yanke hukunci a wata babban kotun London a ranar Laraba. Alƙalin ta ce idan da an bai wa mahaifiyar Abi shawarwarin da suka dace, da ta jinkirta wajen ɗaukar cikin. Lauyoyin Abi ɗin sun ce a halin yanzu ba a gama lissafa adadin kuɗin diyyar da za ta biya ta ba, amma sun ce Kuɗi mai yawa domin kuwa tana buƙatar kuɗaɗe da za ta kula da lafiyarta. Abby ta gana da 'yan gidan sarautar Ingila Yarima Harry da Meghan Markle a shekarar 2018 a lokacin da ta lashe wata kyauta ta yara a taron da Wild Child ta shirya. Mahaifiyar mai suna Caroline, mai shekaru 50 yanzu ta ce a lokacin da ta tuntuɓi likitar a shekara ta 2001 kuma suka yi magana kan folic acid, ba ta faɗa mata shan maganin zai hana jaririyarta kamuwa da cutar spina bifida ba. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin kasancewa da mu. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sanin mu da sake kasancewa cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Budurwar da ta yi ƙarar likitar da ta bari aka haife ta, ta yi nasara a kotu, za a biya ta diyyar miliyoyi. Abi Tombes, wata mata 'yar ƙasar Burtaniya da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu don dalilin da ya sa ta bari aka haife ta. Abby ta yi iƙirarin cewa likitan ba ta ba wa mahaifiyarta shawarar shan wasu magunguna ba kafin a ɗauki cikinta. Sakamakon rashin shan magunguna, an haifi Abby da wata cuta mai wadda har tsawon rayuwarta za ta riƙa shan magunguna. A ƙasar Burtaniya ne matar da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu saboda ta bari an haife ta za ta samu miliyoyi a matsayin diyya, Times Now ta rawaito. Abi Tombes ɗin ta yi ƙarar likitar mahaifiyarta ne kan kuskuren yayin ɗaukar ciki don an haife ta da wani cuta da ake kira spina bifida a 2001. Cutar da ba a cika samunsa ba yana shafar ƙashin baya ne kuma wasu lokutan yana nakasar da mutum har abada. Hakan ya sa Abby a duk rayuwarta sai an jona mata robobi na magani. Matashiyar mai shekara 20 tana fafatawa a wasar tsallen doki da mutane masu nakasa har ma masu lafiya. Ta yi iƙirarin cewa likitan, Dr. Phillips, ba ta faɗa wa mahaifiyarta ta riƙa shan sinadarai masu gina jiki ba kafin ta ɗauki cikinta. Kotu ta goyi bayan Abyn. Mai Shari'a Rosalind Coy QC ta goyi bayan Abby a yayin yanke hukunci a wata babban kotun London a ranar Laraba. Alƙalin ta ce idan da an bai wa mahaifiyar Abby shawarwarin da suka dace, da ta jinkirta wajen ɗaukar cikin. Lauyoyin Abby ɗin sun ce a halin yanzu ba a gama lissafa adadin kuɗin diyyar da za ta biya ta ba, amma sun ce kuɗi mai yawa domin kuwa tana buƙatar kuɗaɗe da za ta kula da lafiyarta. Abby ta gana da 'yan gidan sarautar Ingila Yarima Harry da Meghan Markle a shekarar 2018 a lokacin da ta lashe wata kyauta ta yara a taron da Wild Child ta shirya. Mahaifiyar mai suna Caroline, mai shekaru 50 yanzu ta ce a lokacin da ta tuntuɓi likitar a shekara ta 2001 kuma suka yi magana kan folic acid, ba ta faɗa mata shan maganin zai hana jaririyarta kamuwa da cutar spina bifida ba. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin kasancewa da mu. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sanin mu da sake kasancewa cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Budurwar da ta yi ƙarar likitar da ta bari aka haife ta, ta yi nasara a kotu, za a biya ta diyyar miliyoyi. Abi Tombes, wata mata 'yar ƙasar Burtaniya da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu don dalilin da ya sa ta bari aka haife ta. Abby ta yi iƙirarin cewa likitan ba ta ba wa mahaifiyarta shawarar shan wasu magunguna ba kafin a ɗauki cikinta. Sakamakon rashin shan magunguna, an haifi Abby da wata cuta mai wadda har tsawon rayuwarta za ta riƙa shan magunguna. A ƙasar Burtaniya ne matar da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu saboda ta bari an haife ta za ta samu miliyoyi a matsayin diyya, Times Now ta rawaito.
Evie Toombes ɗin ta yi ƙarar likitar mahaifiyarta ne kan kuskuren yayin ɗaukar ciki don an haife ta da wani cuta da ake kira spina bifida a 2001. Cutar da ba a cika samunsa ba yana shafar ƙashin baya ne kuma wasu lokutan yana nakasar da mutum har abada. Hakan ya sa Evie a duk rayuwarta sai an jona mata robobi na magani. Matashiyar mai shekara 20 tana fafatawa a wasar tsallen doki da mutane masu nakasa har ma masu lafiya. Ta yi iƙirarin cewa likitan, Dr. Phillips, ba ta faɗawa mahaifiyarta ta riƙa shan sinadarai masu gina jiki ba kafin ta ɗauki cikinta. Kotu ta goyi bayan Evie. Mai Shari'a Rosalind Coy QC ta goyi bayan Evie a yayin yanke hukunci a wata babban kotun London a ranar Laraba. Alƙalin ta ce idan da an baiwa mahaifiyar Evie shawarwarin da suka dace, da ta jinkirta wajen ɗaukar cikin. Lauyoyin Evie ɗin sun ce a halin yanzu ba a gama lissafa adadin kuɗin diyyar da za a biya ta ba, amma sun ce kuɗi mai yawa domin kuwa tana buƙatar kuɗaɗe da za ta kula da lafiyarta. Evie ta gana da 'yan gidan sarautar Ingila Yarima Harry da Meghan Markle a shekarar 2018 a lokacin da ta lashe wata kyauta ta yara a taron da War Child ta shirya. Mahaifiyar mai suna Caroline, mai shekaru 50 yanzu ta ce a lokacin da ta tuntuɓi likitar a shekara ta 2001 kuma suka yi magana kan folic acid, ba ta faɗa mata shan maganin zai hana jaririyarta kamuwa da cutar spina bifida ba. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin kasancewa da mu. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sanin mu da sake kasancewa cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Budurwar da ta yi ƙarar likitar da ta bari aka haife ta, ta yi nasara a kotu, za a biya ta diyyar miliyoyi. Evie Toombes, wata mata 'yar ƙasar Burtaniya da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu don dalilin da ya sa ta bari aka haife ta. Evie ta yi iƙirarin cewa likitan ba ta ba wa mahaifiyarta shawarar shan wasu magunguna ba kafin a ɗauki cikinta. Sakamakon rashin shan magunguna, an haifi Evie da wata cuta mai wadda har tsawon rayuwarta za ta riƙa shan magunguna. A ƙasar Burtaniya ne matar da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu saboda ta bari an haife ta za ta samu miliyoyi a matsayin diyya, Times Now ta rawaito. Evie Toombes ɗin ta yi ƙarar likitar mahaifiyarta ne kan kuskuren yayin ɗaukar ciki don an haife ta da wani cuta da ake kira spina bifida a 2001. Cutar da ba a cika samunsa ba yana shafar ƙashin baya ne kuma wasu lokutan yana nakasar da mutum har abada. Hakan ya sa Evie a duk rayuwarta sai an jona mata robobi na magani. Matashiyar mai shekara 20 tana fafatawa a wasar tsallen doki da mutane masu nakasa har ma masu lafiya. Ta yi iƙirarin cewa likitan, Dr. Phillips, ba ta faɗa wa mahaifiyarta ta riƙa shan sinadarai masu gina jiki ba kafin ta ɗauki cikinta. Kotu ta goyi bayan Evie. Mai Shari'a Rosalind Coy QC ta goyi bayan Evie a yayin yanke hukunci a wata babban kotun London a ranar Laraba. Alƙalin ta ce idan da an baiwa mahaifiyar Evie shawarwarin da suka dace, da ta jinkirta wajen ɗaukar cikin. Lauyoyin Evie ɗin sun ce a halin yanzu ba a gama lissafa adadin kuɗin diyyar da za a biya ta ba, amma sun ce kuɗi mai yawa domin kuwa tana buƙatar kuɗaɗe da za ta kula da lafiyarta. Evie ta gana da 'yan gidan sarautar Ingila Yarima Harry da Meghan Markle a shekarar 2018 a lokacin da ta lashe wata kyauta ta yara a taron da War Child ta shirya. Mahaifiyar mai suna Caroline, mai shekaru 50 yanzu ta ce a lokacin da ta tuntuɓi likitar a shekara ta 2001 kuma suka yi magana kan folic acid, ba ta faɗa mata shan maganin zai hana jaririyarta kamuwa da cutar spina bifida ba. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin kasancewa da mu. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Budurwar da ta yi ƙarar likitar da ta bari aka haife ta, ta yi nasara a kotu, za a biya ta diyyar miliyoyi. Abi Tombes, wata mata 'yar ƙasar Burtaniya da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu don dalilin da ya sa ta bari aka haife ta. Abi ta yi iƙirarin cewa likitan ba ta ba wa mahaifiyarta shawarar shan wasu magunguna ba kafin a ɗauki cikinta. Sakamakon rashin shan magunguna, an haifi Abi da wata cuta mai wadda har tsawon rayuwarta za ta riƙa shan magunguna. A ƙasar Burtaniya ne matar da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu saboda ta bari an haife ta za ta samu miliyoyi a matsayin diyya, Times Now ta rawaito. Abi Tombes ɗin ta yi ƙarar likitar mahaifiyarta ne kan kuskuren yayin ɗaukar ciki don an haife ta da wani cuta da ake kira spina bifida a 2001. Cutar da ba a cika samunsa ba yana shafar ƙashin baya ne kuma wasu lokutan yana nakasar da mutum har abada. Hakan ya sa Abi a duk rayuwarta sai an jona mata robobi na magani. Matashiyar mai shekara 20 tana fafatawa a wasar tsallen doki da mutane masu nakasa har ma masu lafiya. Ta yi iƙirarin cewa likitan, Dr. Phillips, ba ta faɗa wa mahaifiyarta ta riƙa shan sinadarai masu gina jiki ba kafin ta ɗauki cikinta. Kotu ta goyi bayan Abin. Mai Shari'a Rosalind Coy QC ta goyi bayan Abi a yayin yanke hukunci a wata babban kotun London a ranar Laraba. Alƙalin ta ce idan da an bai wa mahaifiyar Abi shawarwarin da suka dace, da ta jinkirta wajen ɗaukar cikin. Lauyoyin Abi ɗin sun ce a halin yanzu ba a gama lissafa adadin kuɗin diyyar da za a biya ta ba, amma sun ce kuɗi mai yawa, domin kuwa tana buƙatar kuɗaɗe da za ta kula da lafiyarta. Abi ta gana da 'yan gidan sarautar Ingila Yarima Harry da Meghan Markle a shekarar 2018 a lokacin da ta lashe wata kyauta ta yara a taron da War Child ta shirya. Mahaifiyar mai suna Caroline, mai shekaru 50 yanzu, ta ce a lokacin da ta tuntuɓi likitar a shekara ta 2001 kuma suka yi magana kan folic acid, ba ta faɗa mata shan maganin zai hana jaririyarta kamuwa da cutar spina bifida ba. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin kasancewa da mu. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Budurwar da ta yi ƙarar likitar da ta bari aka haife ta, ta yi nasara a kotu, za a biya ta diyyar miliyoyi. Abi Tombes, wata mata 'yar ƙasar Burtaniya da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu don dalilin da ya sa ta bari aka haife ta. Abi ta yi iƙirarin cewa likitan ba ta ba wa mahaifiyarta shawarar shan wasu magunguna ba kafin a ɗauki cikinta. Sakamakon rashin shan magunguna, an haifi Abi da wata cuta mai wadda har tsawon rayuwarta za ta riƙa shan magunguna. A ƙasar Burtaniya ne matar da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu saboda ta bari an haife ta za ta samu miliyoyi a matsayin diyya, Times Now ta rawaito. Abi Tombes ɗin ta yi ƙarar likitar mahaifiyarta ne kan kuskuren yayin ɗaukar ciki don an haife ta da wani cuta da ake kira spina bifida a 2001. Cutar da ba a cika samunsa ba yana shafar ƙashin baya ne kuma wasu lokutan yana nakasar da mutum har abada. Hakan ya sa Abi a duk rayuwarta sai an jona mata robobi na magani. Matashiyar mai shekara 20 tana fafatawa a wasar tsallen doki da mutane masu nakasa har ma masu lafiya. Ta yi iƙirarin cewa likitan, Dr. Phillips, ba ta faɗa wa mahaifiyarta ta riƙa shan sinadarai masu gina jiki ba kafin ta ɗauki cikinta. Kotu ta goyi bayan Abin. Mai Shari'a Rosalind Coy QC ta goyi bayan Abi a yayin yanke hukunci a wata babban kotun London a ranar Laraba. Alƙalin ta ce idan da an bai wa mahaifiyar Abi shawarwarin da suka dace, da.
Da ta jinkirta wajen ɗaukar cikin. Lauyoyin Elvie ɗin sun ce a halin yanzu ba a gama lissafa adadin kuɗin diyyar da za ta biya ta ba, amma sun ce kuɗi mai yawa, domin kuwa tana buƙatar kuɗaɗe da za ta kula da lafiyarta. Elvie ta gana da 'yan gidan sarautar Ingila Yarima Harry da Meghan Markle a shekarar 2018 a lokacin da ta lashe wata kyauta ta yara a taron da Wild Child ta shirya. Mahaifiyar mai suna Caroline, mai shekaru 50 yanzu ta ce a lokacin da ta tuntuɓi likitar a shekara ta 2001 kuma suka yi magana kan folic acid, ba ta faɗa mata shan maganin zai hana jaririyarta kamuwa da cutar spina bifida ba. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin kasancewa da mu. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Budurwar da ta yi ƙarar likitar da ta bari aka haife ta, ta yi nasara a kotu, za a biya ta diyyar miliyoyi. Evie Toombes, wata mata 'yar ƙasar Burtaniya da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu don dalilin da ya sa ta bari aka haife ta, ta Evie ta yi iƙirarin cewa likitan ba ta ba wa mahaifiyarta shawarar shan wasu magunguna ba kafin a ɗauki cikinta. Sakamakon rashin shan magunguna, an haifi Evie da wata cuta mai wadda har tsawon rayuwarta za ta riƙa shan magunguna. A ƙasar Burtaniya ne matar da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu saboda ta bari an haife ta za ta samu miliyoyi a matsayin diyya, Times Now ta rawaito. Evie Toombes ɗin ta yi ƙarar likitar mahaifiyarta ne kan kuskuren yayin ɗaukar ciki don an haife ta da wani cuta da ake kira spina bifida a 2001. Cutar da ba a cika samunsa ba yana shafar ƙashin baya ne kuma wasu lokutan yana nakasar da mutum har abada. Hakan ya sa Evie a duk rayuwarta sai an jona mata robobi na magani. Matashiyar mai shekara 20 tana fafatawa a wasar tsallen doki da mutane masu nakasa har ma masu lafiya. Ta yi iƙirarin cewa likitan, Dr. Phillips, ba ta faɗa wa mahaifiyarta ta riƙa shan sinadarai masu gina jiki ba kafin ta ɗauki cikinta. Kotu ta goyi bayan Evie. Mai Shari'a Rosalind Coy QC ta goyi bayan Evie a yayin yanke hukunci a wata babban kotun London a ranar Laraba. Alƙalin ta ce idan da an bai wa mahaifiyar Evie shawarwarin da suka dace, da ta jinkirta wajen ɗaukar cikin. Lauyoyin Evie ɗin sun ce a halin yanzu ba a gama lissafa adadin kuɗin diyyar da za ta biya ta ba, amma sun ce kuɗi mai yawa, domin kuwa tana buƙatar kuɗaɗe da za ta kula da lafiyarta. Evie ta gana da 'yan gidan sarautar Ingila Yarima Harry da Meghan Markle a shekarar 2018 a lokacin da ta lashe wata kyauta ta yara a taron da Wild Child ta shirya. Mahaifiyar mai suna Caroline, mai shekaru 50 yanzu ta ce a lokacin da ta tuntuɓi likitar a shekara ta 2001 kuma suka yi magana kan folic acid, ba ta faɗa mata shan maganin zai hana jaririyarta kamuwa da cutar spina bifida ba. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin kasancewa da mu. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Budurwar da ta yi ƙarar likitar da ta bari aka haife ta, ta yi nasara a kotu, za a biya ta diyyar miliyoyi. Evie Toombes, wata mata 'yar ƙasar Burtaniya da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu don dalilin da ya sa ta bari aka haife ta, ta Evie ta yi iƙirarin cewa likitan ba ta ba wa mahaifiyarta shawarar shan wasu magunguna ba kafin a ɗauki cikinta. Sakamakon rashin shan magunguna, an haifi Evie da wata cuta mai wadda har tsawon rayuwarta za ta riƙa shan magunguna. A ƙasar Burtaniya ne Matar da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu saboda ta bari an haife ta za ta samu miliyoyi a matsayin diyya, Times Now ta ruwaito. Evie Toombes ɗin ta yi ƙarar likitar mahaifiyarta ne kan kuskuren yayin ɗaukar ciki don an haife ta da wani cuta da ake kira spina bifida a 2001. Cutar da ba a cika samunsa ba yana shafar ƙashin baya ne kuma wasu lokutan yana nakasar da mutum har abada. Hakan ya sa Evie a duk rayuwarta sai an jona mata robobi na magani. Matashiyar mai shekara 20 tana fafatawa a wasar tsallen doki da mutane masu nakasa har ma masu lafiya. Ta yi iƙirarin cewa likitan, Dr. Phillips, ba ta faɗa wa mahaifiyarta ta riƙa shan sinadarai masu gina jiki ba kafin ta ɗauki cikinta. Kotu ta goyi bayan Evie. Mai Shari'a Rosalind Coy QC ta goyi bayan Evie a yayin yanke hukunci a wata babban kotun London a ranar Laraba. Alƙalin ta ce idan da an baiwa mahaifiyar Evie shawarwarin da suka dace, da ta jinkirta wajen ɗaukar cikin. Lauyoyin Evie ɗin sun ce a halin yanzu ba a gama lissafa adadin kuɗin diyyar da za ta biya ta ba, amma sun ce kuɗi mai yawa, domin kuwa tana buƙatar kuɗaɗe da za ta kula da lafiyarta. Evie ta gana da 'yan gidan sarautar Ingila Yarima Harry da Meghan Markle a shekarar 2018 a lokacin da ta lashe wata kyauta ta yara a taron da Wild Child ta shirya. Mahaifiyar mai suna Caroline, mai shekaru 50 yanzu ta ce lokacin da ta tuntuɓi likitar a shekara ta 2001 kuma suka yi magana kan folic acid, ba ta faɗa mata shan maganin zai hana jaririyarta kamuwa da cutar spina bifida ba. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin kasancewa da mu. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sanin mu da sake kasancewa cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Budurwar da ta yi ƙarar likitar da ta bari aka haife ta, ta yi nasara a kotu, za a biya ta diyyar miliyoyi. Evie Toombes, wata mata 'yar ƙasar Burtaniya da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu don dalilin da ya sa ta bari aka haife ta. Evie ta yi iƙirarin cewa likitan ba ta ba wa mahaifiyarta shawarar shan wasu magunguna ba kafin a ɗauki cikinta. Sakamakon rashin shan magunguna, an haifi Evie da wata cuta mai wadda har tsawon rayuwarta za ta riƙa shan magunguna. A ƙasar Burtaniya ne matar da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu saboda ta bari an haife ta za ta samu miliyoyi a matsayin diyya, Times Now ta ruwaito. Evie Toombes ɗin ta yi ƙarar likitar mahaifiyarta ne kan kuskuren yayin ɗaukar ciki don an haife ta da wani cuta da ake kira spina bifida a 2001. Cutar da ba a cika samunsa ba yana shafar ƙashin baya ne kuma wasu lokutan yana nakasar da mutum har abada. Hakan ya sa Evie a duk rayuwarta sai an jona mata robobi na magani. Matashiyar mai shekara 20 tana fafatawa a wasar tsallen doki da mutane masu nakasa har ma masu lafiya. Ta yi iƙirarin cewa likitan, Dr. Phillips, ba ta faɗa wa mahaifiyarta ta riƙa shan sinadarai masu gina jiki ba kafin ta ɗauki cikinta. Kotu ta goyi bayan Evie. Mai Shari'a Rosalind Coy QC ta goyi bayan Evie a yayin yanke hukunci a wata babban kotun London a ranar Laraba. Alƙalin ta ce idan da an baiwa mahaifiyar Evie shawarwarin da suka dace, da ta jinkirta wajen ɗaukar cikin. Lauyoyin Evie ɗin sun ce a halin yanzu ba a gama lissafa adadin kuɗin diyyar da za ta biya ta ba, amma sun ce kuɗi mai yawa, domin kuwa tana buƙatar kuɗaɗe da za ta kula da lafiyarta. Evie ta gana da 'yan gidan sarautar Ingila Yarima Harry da Meghan Markle a shekarar 2018 a lokacin da ta lashe wata kyauta ta yara a taron da Wild Child ta shirya. Mahaifiyar mai suna Caroline, mai shekaru 50 yanzu ta ce lokacin da ta tuntuɓi likitar a shekara ta 2001 kuma suka yi magana kan folic acid, ba ta faɗa mata shan maganin zai hana jaririyarta kamuwa da cutar spina bifida ba.
Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin kasancewa da mu. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sanin mu da sake kasancewa cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Budurwar da ta yi ƙarar likitar da ta bari aka haife ta, ta yi nasara a kotu, za a biya ta diyyar miliyoyi. Abi Tombes, wata mata 'yar ƙasar Burtaniya da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu don dalilin da ya sa ta bari aka haife ta. Abi ta yi iƙirarin cewa likitan ba ta ba wa mahaifiyarta shawarar shan wasu magunguna ba kafin a ɗauki cikinta. Sakamakon rashin shan magunguna, an haifi Abi da wata cuta mai wadda har tsawon rayuwarta za ta riƙa shan magunguna. A ƙasar Burtaniya ne matar da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu saboda ta bari an haife ta za ta samu miliyoyi a matsayin diyya, Times Now ta rawaito. Abi Tombes ɗin ta yi ƙarar likitar mahaifiyarta ne kan kuskuren yayin ɗaukar ciki don an haife ta da wani cuta da ake kira spina bifida a 2001. Cutar da ba a cika samunsa ba yana shafar ƙashin baya ne kuma wasu lokutan yana nakasar da mutum har abada. Hakan ya sa Abi a duk rayuwarta sai an jona mata robobi na magani. Matashiyar mai shekara 20 tana fafatawa a wasar tsallen doki da mutane masu nakasa har ma masu lafiya. Ta yi iƙirarin cewa likitan, Dr. Phillips, ba ta faɗa wa mahaifiyarta ta riƙa shan sinadarai masu gina jiki ba kafin ta ɗauki cikinta. Kotu ta goyi bayan Abin. Mai Shari'a Rosalind Coy QC ta goyi bayan Abi a yayin yanke hukunci a wata babban kotun London a ranar Laraba. Alƙalin ta ce idan da an bai wa mahaifiyar Abi shawarwarin da suka dace, da ta jinkirta wajen ɗaukar cikin. Lauyoyin Abi ɗin sun ce a halin yanzu ba a gama lissafa adadin kuɗin diyyar da za ta biya ta ba, amma sun ce kuɗi mai yawa, domin kuwa tana buƙatar kuɗaɗe da za ta kula da lafiyarta. Abi ta gana da 'yan gidan sarautar Ingila Yarima Harry da Meghan Markle a shekarar 2018 a lokacin da ta lashe wata kyauta ta yara a taron da War Child ta shirya. Mahaifiyar mai suna Caroline, mai shekaru 50 yanzu, ta ce lokacin da ta tuntuɓi likitar a shekara ta 2001 kuma suka yi magana kan folic acid, ba ta faɗa mata shan maganin zai hana jaririyarta kamuwa da cutar spina bifida ba. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin kasancewa da mu. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sanin mu da sake kasancewa cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Budurwar da ta yi ƙarar likitar da ta bari aka haife ta, ta yi nasara a kotu, za a biya ta diyyar miliyoyi. Abi Tombes, wata mata 'yar ƙasar Burtaniya da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu don dalilin da ya sa ta bari aka haife ta. Abi ta yi iƙirarin cewa likitan ba ta ba wa mahaifiyarta shawarar shan wasu magunguna ba kafin a ɗauki cikinta. Sakamakon rashin shan magunguna, an haifi Abi da wata cuta mai wadda har tsawon rayuwarta za ta riƙa shan magunguna. A ƙasar Burtaniya ne matar da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu saboda ta bari an haife ta za ta samu miliyoyi a matsayin diyya, Times Now ta rawaito. Abi Tombes ɗin ta yi ƙarar likitar mahaifiyarta ne kan kuskuren yayin ɗaukar ciki don an haife ta da wani cuta da ake kira spina bifida a 2001. Cutar da ba a cika samunsa ba yana shafar ƙashin baya ne kuma wasu lokutan yana nakasar da mutum har abada. Hakan ya sa Abi a duk rayuwarta sai an jona mata robobi na magani. Matashiyar mai shekara 20 tana fafatawa a wasar tsallen doki da mutane masu nakasa har ma masu lafiya. Ta yi iƙirarin cewa Likitan, Dr. Phillips, ba ta faɗa wa mahaifiyarta ta riƙa shan sinadarai masu gina jiki ba kafin ta ɗauki cikinta. Kotu ta goyi bayan Abin. Mai Shari'a Rosalind Coy QC ta goyi bayan Abby a yayin yanke hukunci a wata babban kotun London a ranar Laraba. Alƙalin ta ce idan da an baiwa mahaifiyar Abby shawarwarin da suka dace, da ta jinkirta wajen ɗaukar cikin. Lauyoyin Abby ɗin sun ce a halin yanzu ba a gama lissafa adadin kuɗin diyyar da za ta biya ta ba, amma sun ce kuɗi mai yawa, domin kuwa tana buƙatar kuɗaɗe da za ta kula da lafiyarta. Abby ta gana da 'yan gidan sarautar Ingila Yarima Harry da Meghan Markle a shekarar 2018 a lokacin da ta lashe wata kyauta ta yara a taron da Wild Child ta shirya. Mahaifiyar mai suna Caroline, mai shekaru 50 yanzu, ta ce a lokacin da ta tuntuɓi likitar a shekara ta 2001 kuma suka yi magana kan folic acid, ba ta faɗa mata shan maganin zai hana jaririyarta kamuwa da cutar spina bifida ba. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin kasancewa da mu. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sanin mu da sake kasancewa cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Budurwar da ta yi ƙarar likitar da ta bari aka haife ta, ta yi nasara a kotu, za a biya ta diyyar miliyoyi. Abi Tombes, wata mata 'yar ƙasar Burtaniya da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu don dalilin da ya sa ta bari aka haife ta. Abby ta yi iƙirarin cewa likitan ba ta ba wa mahaifiyarta shawarar shan wasu magunguna ba kafin a ɗauki cikinta. Sakamakon rashin shan magunguna, an haifi Abby da wata cuta mai wadda har tsawon rayuwarta za ta riƙa shan magunguna. A ƙasar Burtaniya ne matar da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu saboda ta bari an haife ta za ta samu miliyoyi a matsayin diyya, Times Now ta rawaito. Abi Tombes ɗin ta yi ƙarar likitar mahaifiyarta ne kan kuskuren yayin ɗaukar ciki don an haife ta da wani cuta da ake kira spina bifida a 2001. Cutar da ba a cika samunsa ba yana shafar ƙashin baya ne kuma wasu lokutan yana nakasar da mutum har abada. Hakan ya sa Abby a duk rayuwarta sai an jona mata robobi na magani. Matashiyar mai shekara 20 tana fafatawa a wasar tsallen doki da mutane masu nakasa har ma masu lafiya. Ta yi iƙirarin cewa likitan, Dr. Phillips, ba ta faɗa wa mahaifiyarta ta riƙa shan sinadarai masu gina jiki ba kafin ta ɗauki cikinta. Kotu ta goyi bayan Abin. Mai Shari'a Rosalind Coy QC ta goyi bayan Abby a yayin yanke hukunci a wata babban kotun London a ranar Laraba. Alƙalin ta ce idan da an baiwa mahaifiyar Abby shawarwarin da suka dace, da ta jinkirta wajen ɗaukar cikin. Lauyoyin Abby ɗin sun ce a halin yanzu ba a gama lissafa adadin kuɗin diyyar da za ta biya ta ba, amma sun ce kuɗi mai yawa, domin kuwa tana buƙatar kuɗaɗe da za ta kula da lafiyarta. Abby ta gana da 'yan gidan sarautar Ingila Yarima Harry da Meghan Markle a shekarar 2018 a lokacin da ta lashe wata kyauta ta yara a taron da Wild Child ta shirya. Mahaifiyar mai suna Caroline, mai shekaru 50 yanzu, ta ce a lokacin da ta tuntuɓi likitar a shekara ta 2001 kuma suka yi magana kan folic acid, ba ta faɗa mata shan maganin zai hana jaririyarta kamuwa da cutar spina bifida ba. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin kasancewa da mu. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sanin mu da sake kasancewa cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku yau da kullum. Domin ci gaba da kasancewa da mu, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Budurwar da ta yi ƙarar likitar da ta bari aka haife ta, ta yi nasara a kotu, za a biya ta diyyar miliyoyi. Abi Tombes, wata mata 'yar ƙasar Burtaniya da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu don dalilin da ya sa ta bari aka haife ta.
Abby ta yi iƙirarin cewa likitan ba ta ba wa mahaifiyarta shawarar shan wasu magunguna ba kafin a ɗauki cikinta. Sakamakon rashin shan magunguna, an haifi Abby da wata cuta mai wadda har tsawon rayuwarta za ta riƙa shan magunguna. A ƙasar Burtaniya ne matar da ta yi ƙarar likitan mahaifiyarta a kotu saboda ta bari an haife ta za ta samu miliyoyi a matsayin diyya, Times Now ta ruwaito. Abby Tombs ɗin ta yi ƙarar likitar mahaifiyarta ne kan kuskuren yayin ɗaukar ciki don an haife ta da wani cuta da ake kira spina bifida a 2001. Cutar da ba a cika samunsa ba yana shafar ƙashin baya ne kuma wasu lokutan yana nakasar da mutum har abada. Hakan ya sa Abby a duk rayuwarta sai an jona mata robobi na magani. Matashiyar mai shekaru 20 tana fafatawa a wasar tsallen doki da mutane masu nakasa har ma masu lafiya. Ta yi iƙirarin.